Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya ikhwanul muslimin. Yau ma mun dawo ci gaba da shawara da gudunmawa akan lafiyoyinmu dukkan maza da mata. To yau dai ma mun karkata kan fagen 'yan uwa maza da suke fama da ƙarancin ƙwayoyin halitta. Su ma akwai wanda ake samun su da wannan matsala ɗin ko kuma da wannan problem ɗin ko da sperm counts, ƙarancin ruwan maniyyi na maza. To shi ma akwai wanda suke fama da irin wannan problem ɗin har ya kai matsayin yana kan ya hana su haihuwa ko kuma wasu makamantan haka. To tare da ba da shawara kuma da gudunmawa da nazari da muka yi akan kwana kan wani abinci mai dogon tarihi ga addinin Musulunci, domin kusan abinci ne na fannin yankin Larabawa, amma yanzu ya kai ya zama kuma maganin da yake ba da gudunmawa ga jikin ɗan adam 100%. Yakan iya ƙara ma lafiya fiye da yadda kake tunani, kuma abinci ne a gare ka, kuma magani ne da yake ƙara lafiya fiye da inda kake zato ko kake tunani a kai. To insha Allahu ku ci gaba da bibiyan mu akan wancan ta mai albarka. Mu ci gaba da ƙoƙarin nazartawa akan abubuwa daban-daban domin ba da gudunmawa akan lafiyoyin maza, haka zalika kuma da mata. Sabi shi abin da ya kawo ƙarancin ƙwayoyin halitta yakan kai ɗa namiji ya hana shi haihuwa, kuma ya kai matsayin baya samun abin da yake da buƙata a zamantakewa na rayuwa na yau da kullum. To in Allah ya yarda ga abubuwan za ka yi amfani da shi. Idan ka samu rumman, ɗanyensa za ka iya cin sa. Yau da kullum ka ƙoƙarin juya haka. To in baka samu ɗanyen ba, sai ka samu garinsa ko kuma a duk shagon Center ta Islamic Medicine da ake samu ka ce a baka rumman, za ka iya samun sa. Sannan ka same shi, sai ka samu ruwan ɗumi, sai ka tafasa shi kamar shayi. Kullum ka sha kofi ɗaya safe, ka sha ɗaya da yamma, ka ɗauki tsawon wata guda kana yi. Akan matsala biyu zuwa uku kamar ƙarancin ƙwayoyin halitta, insha Allahu za ka same su fiye da inda kake zato. Haka zalika na biyu kuma abin da ya shafi ƙarancin ruwan maniyyi shi ma za ka ji ka same shi fiye da yadda kake zato da izinin Allah. Sannan kuma ba da shawara ga dukkanin macen take fama da rashin haihuwa, za ta iya tuntuɓar mu ko kuma ta bi mu ta WhatsApp number da muka sa, domin akwai magungunan da Allah sun da musamman insha Allahu za a ba su kuma su samu wannan haihuwa ɗin. Sabi in dai bakin allurai biyu zuwa uku ba ne, kamar gonorrhea ko kuma ce infection ko kuma mu ce ta da matsalolin da suke kawo wannan matsala har suka yi sana ke haihuwa. To ina ganin namu dakata wannan shi dai ga ɗan fa'ida ta biyu. Ku biyo mu channel ɗinmu, insha Allahu gaba zan ba ku fa'ida ta mata akan kusan makamanciyar wannan. Na ga namu dakata. Kar a manta da yin subscribe da like da share. Ga masu buƙatar kayan mu da sai tuntuɓar mu ta lambar mu, lambar wayar mu, ko kuma su bi mu ta page ɗinmu na Facebook. Insha Allahu za mu amsa muku kuma za mu ba da shawara da gudunmawa da yardar Allah. Kar a manta da yi wa Annabi Rahama salati, shi ne abin sadaka, kuma kar a manta da yin like da share ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Salamu alaikum mutanen al'ummar Jigawa da kewaye gaba ɗaya. Ba ma bayanin zancen mutanen al'ummar Jigawa, duk duniya dai haka gaba ɗaya. Dan Allah ina neman taimako ne, jinya ne ta dame ni kuma ƙarfinmu ya gama ƙarewa. Ni dama talaka ne, mai 100 mai 10, inda mai nauyin ɗaukan taimakon nan, dan Allah ya taimaka.
Kai mutumin jihar Jigawa ne?
Ni mutumin jihar Jigawa ne.
Ƙaramar hukumar.
Ƙaramar hukumar Gwaram, Rabaɗi Local Government. Rabaɗi.
Mazaɓar ka ne?
Mazaɓar Dingaya.
Dingaya. A garin Rabaɗi.
A garin Rabaɗi.
Don Allah mutane a taimaka. Wannan jinyar ta dame ni. Kusan shekara nawa ina tare da ita.
Allah ba da ikon taimako.
Allah ya ba mu ikon taimako gaba ɗaya. Ya taimaka ya ɗauke mun wannan nauyin jinya.
Mai biyar.
Ko mai biyar ko mai 10, ya taimaka ya ɗauke mun wannan jinya. Ina Jigawa Local Government, Gwaram.
Jigawa State.
Jigawa State, Gwaram. Rabaɗi. Ga mai neman sani, mai son taimakawa, zai iya kiran wannan lambar waya
mai son taimakawa, ko ya sa wannan account.
ko ya sa A wannan akawun.
Ba da ikon taimakawa.
Allah ya ba mu ikon taimakawa gaba ɗaya.